الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في الكنز. Babin da ya zo da yake bayani akan me ake ce ma alkanz, taskacewa. Menene taskacewa a shar'ance?
Akramakallah.
Eh.
Shine mutum ya mallaki dukiyar da ta kai a dinga fitan mata da zakka.
Duk dukiyar da ba a fitar mata zakka ta kai nisabi shine kanz. Ba kowace dukiya aka tara, in ka tara balayin ka cire zakka ka bayar, ba za a ce mishi kanzu ba. In ka tara daidan nisabi, shekara ta kewa baka fitar da zakka ba, ya zama kanzu. Don wallazina yaknizuna dhahaba, sa'an nan sai aka ce me?
Wal fiddata wala yunfiquna.
Wala yunfiquna fi sabilillahi. Hadha hakaza qalat al-aya: idza anfaquha fi sabilillahi fabashshirhum bina'imin mu'abbad. Alaysa kadhalik? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال: سمعت عبد الله بن عمر وهو يسأل عن الكنز ما هو. أن تنبي عبد الله بن عمر أكتي منين الكنز؟ فقال سيتي: هو المال الذي لا تؤدى منه الزكاة. فسر الكنز كينا إن عبد الله بن عمر: هو المال الذي لا تؤدى منه الزكاة، أما المال الذي تؤدى منه الزكاة فليس بكنز، ولو بلغ ما يبلغ ليس بكنز. أم فهمت؟ قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أنه كان يقول، سيدنا أبو هريرة يقول: من كان عنده مال لم يؤدي زكاته، duk wanda ke da dukiya baya ba da zakkan da ke cikin dukiyar, musila lahu yawmal qiyamati shuja'an aqra'a. Ranar lahira wannan dukiyar baki ɗaya sai a mai da ita maciji, maciji, wani mugun maciji, aqra'a, wanda yake saboda mugunta sai kaman ba shi da gashi ma gashin shi ya fita, mai dafi kenan. Lahu zabibatani, yana da kumfa guda biyu gefen bakinsa, gefen bakin mutum nan da nan, in mutum ya magana ya surutu sai ga wurin yayi fari, yayi kamar kumfa, yana da irin shi saboda mai dafi. Yatlubuhu hatta yumkinahu, yana neman mai shi har ya zai same shi. Ya kulu, sai ce: ana kanzuka, ana maluka, ni ne dukiyar da ka taskace, ni ne dukiyar da ka kwaso ka zalunci al'umma, kana jin daɗin mulki, gashi yau na zo maka kana gudu. Wannan kaɗai ya ishe shi azaba. Sa'an nan kuma ga azaban da zai hadu da shi wajen Allah, Allah ya kiyaye. Babu sadaqatil mashiya, babin da ya zo na bayanin zakkan dabbobi, yanda aka ce menene nisabi, in nisabi kai ya kai me za a cire a ciki, abin da ake bayani kenan. Wannan takarda wasika manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya rubuta, ya faɗa, bai ba su ba har ya rasu, aka ce sai aka hada da takobin shi aka ajiye. Sayyidina Abubakar ya zo ya ɗauka ya aiki da shi, Sayyidina Umar ya zo ya ɗauka ya aiki da shi, da ita wannan takardar. قال حدثني يحيى عن مالك أنه قرأ كتاب عمر بن الخطاب في الصدقة. يا كرنت للتافي سيدنا عمر أتكين صدقة زكان دبوبي. قال يتي: فوجدت فيه، sai na samu abin da aka rubuta cikin wannan takaddar, wannan wasikar, me ke ciki? Bismillahir rahmanir rahim. Haka manzo Allah ya rubuta, aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim.
Hadha kitabu sadaqati, hadha kitabu sadaqati, haka aka rubuta ko? To shine ke nuna cewa in za a yi rubutu a fara da bismillah. To wa sallallahu ala nabiyil karim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce ba lalle ba ne in an yana da kyau, in ba a yi ba gashi nan Bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu sadaqati, wannan shine littafin zakka, sadakan dabbobi. Sai aka fara kai tsaye, ba a yi wani kwane-kwane ba, sai aka ce fi 24 min al-ibli fadunaha al-ghanamu, ma'ana rakumma 24 za a ba da al-ghanam. Fi kulli khamsin shatun, a cikin duk biyar za a ba da akuya. Wa fi ma fauka zalika, sama da haka, ila 35 ibnatu makhadin, in ya kai 35 za a ba da abin da ake cewa ibnatu makhadin. Ibnatu makhadin shine duk ya fassara suna ya ce ata alaya haulun wa dakhalat fi Thani wa hamalat ummuha wal makhadu alhamil. Ta shekara, ta shiga cikin shekara ta biyu, uwarta ta ɗauki ciki, ita ake cewa bintu makhad. Abinda za a bayar kenan. Fa in lam takun ibnatu makhadin fa ibnu labunin zakarin, in ba a samu wancan ba sai a ba da wannan, ko ibnatu makhadin au Ibnu labunin. Wanne ne Ibnu labunin? Ibnu labunin shine wa huwa ma dakhala fi thalith, wanda ya shiga cikin shekara uku, an haife shi ya shekara uku. Fasarat ummuhu labunan bi wad'il ham, sai uwarsa ta zamo mai nono saboda ta haihu, mace ta haihu tana da nono, yasa aka ce mishi me Ibnu labunin. Wa fi ma fawqa zalik, in yayi sama da haka, ila 45 bintu labunin, sai a ba da bintu labunin ta mace kenan, Ibnu labunin da bintu labunin. Wa fi ma fawqa zalika ila 60, in ya kai 60, hiqqatun taruqatul fahli, hiqqa, alhiqqa aw alhuqqa, me ake ce wannan? Min al-ibli ma dakhala fi sanati ar-rabi'a ila akhiriha, rakumin da ya shiga shekara, ya samu shekara huɗu, ya cika shekara uku, ya shiga cikin shekara ta huɗu. Wa summiya bizalika, abin da yasa ka ce mishi hiqqa, li'annahu istahakka rukub wa tahmil, saboda ya girma ya kai inda za a yi haushi kuma ko a dora masa kaya. An fahimta wannan? Wa fi ma fawqa zalik ila 75, in ya kai 75 sai a ba da jaza'a. Mecece jaza'a? Wa hiya allati dakhalat fil khamisa, wacce shekara biyar kenan. Wa summiyat bizalika, aka ce mata, aka ambace ta da wannan saboda me? Li'annaha jaza'at muqaddamu asnaniha, ai asqatatu, ta girma har hakoranta ta gaba sun fara fita, shi yasa aka ce mata, aka sa mata wannan suna jaza'a. Wa fi ma fawqa zalika ila 90 ibnata labunin, za a ba da bintu labunin guda biyu kenan ko. Wa fi ma fawqa zalika ila 20 wa 100 hiqqatani, in ya kai 120 za a ba da hiqqa guda biyu, taruqata alfahal. Fama zada ala zalika min al-ibli, abin da ya karu akan haka, fa fi kulli 40 bintu labunin, bintu labunin da muka fassara. Wa fi kulli 50 hiqqatun, a cikin kowane 50 za a ba da hiqqa wacce muka fassara ta. Wa fi sa'imatil ghanam, tumakai kuma da aka sake su suna yawo. Wa'in suka ce dabbobi tumakai sun kasu kashi biyu, wa'anda aka ajiye su ana ba su abinci, da wanda suke yawo suna cin ciyawa, suna cin arzikin Allah, to su ake fitar da zakka. Wa'in suka tsananta suka ce ko dabbobinka ne ka tare su kana ba su abinci zaka fitar da zakka. Amma jamhur malamai waɗanda maganar su tafirin jaye su ne sa'ima, waɗanda aka sake su suna yawo. Fi sa'imatil ghanam idza balagat 40 ila 20 wa 100 shatun, In ya kai daga 40 zuwa 120 za a ba da akuya. Wa fi ma fauka zalika ila mi'ataini shatani, in ya kai 200 za a ba da guda biyu. Wa fi ma fauka zalik ila 300 thalathu shiyahi, in ya kai guda 300 za a ba da guda uku kenan. Fama zada ala zalika fa fi kulli mi'atin shatun, in yayi sama da haka to sai a yi lissafi kowane 100 za a ba da akuya guda. Wala yukhraju fi sadaqati taisun wala harimatun wala zatu awarin. To sai malamai suka ce wala yukhraju fi sadaqati taisun, tais bunsuru kenan. To sai aka ce me yasa ba za a fitar ba in an cire bunsuru? Wani suka ce ai an kwari mai dabbobin saboda ya yi girma, ya yi girma da yawa. Wani suka ce a'a, saboda muninsa aka ce kar a cire, za a kwari, za a cutar da waɗanda za a ba sadaka. An fahimta me yasa kuka faɗi haka? Suka ce ai da aka kawo taisun shi aka wala harimatun, dabba wacce ta tsufa ba komai jikinta, wala za tu awarin, da mai illa mara lafiya, duk ba za a cire su ba. Sai suka ce to wannan ya zama dilalatul iqtirani kenan, saboda an ƙara da taisun da mai harim wa zatu awarin, to dilalatul iqtirani kenan. Wani suka ce a'a, a tais darajar sai aka ce saboda in an cire saboda darajar tais din wanda aka karɓi zakka a wajen shi an kware shi, shi yasa ba za a yi haka ba. Kuma zakka ko da yake haƙƙi Allah ne ake cirewa, adalci ake a ciki. In ka je karɓar zakka, la tu'khadhu kara'imal amwal, haka aka fada. In ka shiga garken, kada ka kalli iyayen garken ka ce shi su zaka cire, zaka ga wanda zai ba da zakka ya shiga cikin hali mara daɗi. Kada kuma a je wajen guzuma a ce guzame a ce su za a cire, wanda za a ba zakkan sun cutu. To me za a yi? Aka ce sai a yi adalci, ba za a cire iyayen garke ba, ba za a cire guzamai ba, sai a cire mai tsakasaki kenan. Illa ma sha al-musaddiq, illa ma sha al-musaddiq, sai dai in wanda ke karɓan zakkan ya ga yayi ijtihadi, ya ga ya karɓi wani abu cikin waɗannan da aka ce kara karɓa, to ijtihadin shi za a yi la'akari da shi. Musaddiq ko kuwa musaddiq wanda zai ba da zakkan in ya ga cewa a yi kaza, shi ya ba da izini a ɗauki manyan, to babu laifi. Amma ya ce a ɗauki kanana, ba za a yi la'akari da abin da ya faɗa ba. An fahimta? Wala yujma'u bayna muftariqin, ba za a hada waɗanda suke rarrabe ba a hada su don su samu a zaman nisabi. Wala yufarraqu baina mujtami'in, waɗanda kuma suke haɗe ba za a rarraba su ba don a rasa nisabi ba. Hashyata sadaka, saboda kar a ba da sadaka. An fahimta? وما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية. In khalitaini aka hada hulta aka yi an cuɗanya su ne, sai za aka zo za a fitar da zakka. To sai a yi lissafi a gani wannan yana da kaza, jihar ya fi yawa a ciki, wannan ba shi bai kai wannan ba, to za a fitar da zakkan, sai wanda yake da mafi yawa din zai ba da canji, wanda ba shi da abin nan shan su ba su da yawa a ciki, in ya kai a cire za a cire a ciki. Wa fi riqqa, a cikin alwarik, dirhami ko kuɗi, idza balagat khamsa awaqin, in ya kai ukiya 5, rub'ul ushri, za a ba da rub'ul ushri, sai a kasa dukiyar gida 10, sai a cire ɗaya, ɗayan sai a kasa shi huɗu, sai a cire ɗaya a bayar, shine rub'ul ushri kenan. Ma'ana sai a kasa shi 40 a cire ɗaya, gwari-gwari kenan ko. Babu ma ja'a fi sadaqatil baqar, babin da ya zo na zakkan shanu. Qala haddathani Yahya an Malik an Humayd bin Qais al-Makki an Tawus al-Yamani anna Mu'adh ibn Jabal al-Ansari akhadha min 30 baqaratan tabi'an. Yace ya karɓi rakumma 30, sai karɓi tabi'a, tabi'u mun faɗi tabi'a ko bakara, eh, shanu.
Wa min 40 bakaratan musinna, a cikin shanu 40 sai a ba da wacce ta shekara. Wa utiya bima duna zalika. Abinda za a yi la'akari da shi nan ba zakkan da ake bara ko ake karɓa ba, a'a, ya je karɓan zakka, aka ce mishi ga adadin da za ka karɓa a zakka, sai aka kawo mishi zakkan adadin da bai kai nisabi ba. Fa aba an ya akhudha minhu shay'an, ya ce a'a, ba zan karɓa ba, manzon Allah bai ce in karɓa ba, sai na koma Madina na tambayi manzon Allah ya ce na karɓa. Ashe kenan ba wai kuɗin kaɗai ake so ko zakkan ba, ana son a yi adalci ne, a yi gaskiya. In ba haka ba, wanda ke neman kuɗi kuma wanda ke neman ya je karɓan zakka, mai zakka ya ce gashi, ya ce a ai kai ba dukiyarka ba ta kai nisabi ba, ba a ce na karɓi zakka a cikin dukiyar da ba ta kai nisabi ba. Wa qala, sai ce lam asma' min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi shay'a. Yace ai wannan da ka kawo ban ji manzon, ban ji wani abu manzon Allah, ban ji manzon Allah ya ce a karɓa ba, shi yasa sai na koma Madina hatta alqahu fa as'alahu, sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tambaye shi ga abin da aka yi, zan karɓa ko ba zan karɓa ba. Fatufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qabla an yakduma Mu'adh ibn Jabal, kafin Mu'adh ibn Jabal ya iso Madina ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya bar duniya. Ma'ana kenan ba a karɓi wannan zakkan ba kenan. Ma'ana ala kulli halin ba a son haramun, ba a son zalunci, ala kulli halin adalci ake so, halal ake so. Ana fahimtar yadda suke tafiyar da al'amura ko? Da a ce kuɗin kawai ake so, zakka ake so, tunda bai sha kawo, a to shikenan tunda ya kawo kawo a karɓa, ba haka ba ne ba. Yace a'a, manzo Allah ya aiko ni, ban ji ya ce min kaza da kaza da kaza da kaza, amma wannan ban ji ya ce komai ba, shi yasa ba zan iya karɓa ba, sai na je na tambaye shi, in ya ce in karɓa sai in dawo in karɓa, in ya ce kada karɓa shi kenan. Kafin ya zo ya tambayi manzo Allah, manzo Allah ya bar duniya. Wani irin adalci kenan? Wannan yana nuna cewa dukiyar kawai ake so? Wannan yana nuna cewa ana la'akari da talakawan ne kadai, ba la'akari da masu kuɗin? Kowa ana duk wanda baka yi mishi adalci ba ka yi zalunci. Talaka ne ko mai kuɗi ne, talaka ne ko mai mulki ne, kowa aka ce ka yi mishi adalci. In ka yi zalunci ko ga wane ne ka yi zalunci, ka yi haramun, shari'a ba ta yadda da wannan ba. An fahimta? An ji kisa Mu'azu bin Jabalin kenan ko? Qala Yahya, qala Malikun, shi yasa komai al'amarin ya tafi akan albarka da sunan zakka. Amma yanzu ya ake yi? Babu zancen zakka fa. Maganar zakka da ake gidan zakka ba kowa ke kai musu kuɗi ba fa. Ba damu da wannan ba. Tax aka damu da shi, haraji aka damu da shi. Haraji kuma suwa ke tsara haraji? Waɗanda suka karanta wannan su ne za su yanka abin da za su karɓa. Dukiya kaza za a cire masa kaza, percentage ne kai kuma da ka zo kana tarawa, in an tara dukiyar kana da percentage 30 ko kana da percentage kaza, to shi wanda ke tattaro dukiyar zai la'akari da adalci, percentage abin da zai karɓa shi yake la'akari da shi. To shi yasa da wahala dukiyar ta samu albarka fa, tunda ba la'akari da dukiyar ma an karbawa ake kaiwa gwamnati ake kai ma gwamnati ake kaiwa. To kaga matsala kenan ko. Sa'an nan ita gwamnatin kanta, ma'ana gwamna kanshi, sarki kansa mai martaba, abin da ake so shekara ta kai yau ga mai martaba sarki ya fitar da zangan biliyan 1 cikin dukiyarsa a raba matalakawa. Gwamna dukiyarsa da ya gada ko ya yi sana'a shekara 30 ya tara, ya fitar da zakkan biliyan 2 ya bayar. Eh? Ya ba da zakka a cikin dukiyarsa. Me? Me aka ce? Eh? A ba muna zancen wahalar shi ko rashin wahalar shi ba ne. Muna magana ne abin da ya kamata a yi. Muna magana ne abin da ya kamata a yi kenan. Ya dace. Ana zuwa ce an je an kawo kuɗi za a gina makaranta, za a gina masallaci, za a gina kaza kaza kaza. Masu kuɗi ne suke sun tara dukiyar. Hakkin Allah na kansu.
Sai su cire inda suke mutane na da kuɗi, ba kowa ke buƙata ba, sai a ta yawo ana buƙata. Ƙasashen Afirka su ne talakawa, ƙarshen talauci kenan. Sai je East Africa, South Africa, sai je ko ina ana zuwa Africa, West Africa, ana zuwa ana kawo, ana tattaba, ana taimaka ma mutane. To masu kuɗin kasan isu ina kuɗin su? Wani babban mai kuɗi Abdulaziz Kake, shekaru 40 kenan ko da biyar ko kusan 50. Duk wanda ya san Makka shekaru 30 baya zai Abdulaziz Alkaki masu saukar da alhazai shi ne kake kola, kamar Coca Cola shi mana kake kola. Ya tara kuɗi, ya tara kuɗi. Wata rana sai ya samu Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce gaskiya ba zan iya sanin abin da nake mallaka ba da dukiya, ya zan iya fitar da hakkin Allah? Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce kai ta cirewa kana bayarwa har zuciyarka ta natsu cewa ka fitar da hakkin Allah, shine ka fita kenan. Ya an tara dukiyar so ake a tsira ga wajen Allah madaukakin sarki. To amma wani wuri ko fa kullum ana son a tara dukiyar ne, amma wai zakka, a cire zakka a bayar ko ana yi? Sai dan mutum ya mutu a raba magadansa. Gwamna ne, sarki ne, ɗan kasuwa ne, menene da wane ne, malami ne, ko wane ne. Wani malamai ba sa tara kuɗi miliyoyi? Wani malami ya taɓa fidda da zakka? Suna cirewa, an ci cire? Ba sa cirewa. Eh? Ba a cika cirewa ba, ba a cika jin an cire ba. To akwai waɗanda kamata ya yi su bari a sani. Eh. Eh? Sai dai a kawo. Shi yasa har malami ya mutu cikin talauci yake, wallahi tallahi. Cikin talauci yake. Ba abin da kowa sarki so yake tara ma ‘ya'yansa, malami so yake tara ma ‘ya'yansa, mai gwamna so yake tara ma ‘ya'yansa, kowa ‘ya'yansa, ‘ya'yansa, kai ka halicce su? Ka san arzikin da Allah ya rubuta musu? Kai da ka zo abin da ka mallaka, Alhaji ya mallaki wannan? Eh? Mahaifinka ya mallaki irin wannan? Haka su ma mai yiwa su mallaki sama da taka. Abin da ake so a fitar da hakkin Allah, ai gaskiya tsakani da Allah, ba haka ba ne ba? To sai ka zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya. Amma mu zauna muna yaudarar kanmu, kuma Allah yana kallon mu, shi zira ido yana kallon mu. Tunda mun ce dabara mu za ta fishe mu, to wallahi mun kama shan wahala kenan har rana dai ka ji wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Da zaran kuma in lokacin mutuwar ya zo, za a iya hana, za a kiyawa ne? Sai da mutum ya ga ya mutu. Tun daga ran da aka cire ran, kana kwance za a yi ma alwala, a yi ma wanka, a yi ma sallah, ji a binne ka, baka iya ka ce komai ba. To me ke cikin kabarin? Abin da ke cikin kabarin kana da magana? Ranar lahira kana da magana? A duniya kana da rai, shine Allah ya mallaka maka wa'insu abubuwa. Allah ya mallaka maka wa'insu abubuwa, ya mallaka maka asbab, hankali, ilimi, ƙarfin mulki, da kuɗi, da menene da menene. Kana mallakan abubuwa, kana mallakan gabobinka. In ka ce hannu ya sato, ya sato. In ka ce ya bayar sadaka, ya bayar. Ba haka ba ne ba? To haka duk kowa zai ta yi. To sai an koma lahira, sai Allah ya janye mulkin duk, baka mallaka. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin illa. Har gabobinka, hannunka da kafarka da ke sabu, ya kace ido kalla ya kalla, hannu sato ya sato, hannu ba da sadaka ya bayar, duk abin da kace hannu ya yi zai yi. To ana an waye gari ranar lahira fa, ai baka isa ma ka umurce su su yi ba, su za su yi maka shaida. A to ba da kuke a ai duniya an ce mu bi, an baka izini, an horar da mu ne aka baka ka sarrafa mu yadda kake. Yau kuma babu. Yau nakhtimu wala wa tukallimuna ay wa bima ka ba haka ba ne ba. To Allah ya cire mulkin kowa, ya janye duk abin da kake mallaka. Tsirara kowa zai tashi, har likafani ma babu. In ka mutu baka mallakan komai sai likafani. Ga abin mamaki, da shi za a je a saka mutum mai kabari. To da likafani zai tashi ranar tashin alkiyama, tsirara za ka tashi. Duk wanda aka ya mutu aka binne zai tashi tsirara ne gaba ga zatin Allah, yana kallon me zai faru yau.
Nana Aisha ce, ya manzo Allah, har mata ma tsirara? Manzo Allah ce eh. Ta ce kai tun mata. Ya ce waye ya san me ke kusa da shi, mace ko namiji? Kowa na ta kanshi. To sa'an nan sai Allah ya nuna maka cewa daga duniya ɗin nan shi ya mallaka maka, shi ya hore maka. Sai ce limanil mulkul yau. Sai ka ji tsit, ba wanda zai limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ko kowa bai ji ba ne. Sai ce lillahi alwahid alqahhar, lillahi alwahid alqahhar, al-yawma tujza kullu nafsin. Sai ce me? La zulma al-yawm, inna Allaha sari'ul hisab. La zulma al-yawm. Ashe zalunci duk duniya ake yi. Yau ranar lahira babu zalunci, Allah kaɗai ke da mallake mulki, shi kuma zai hisabi, shi kuma ne adili, adalci kenan. To za a yi adalci kenan. Aka ce har dabbobi sai an kawo su, dabba mai ƙarfi mai ƙaho da ta cutar da wacce ba ta da ƙaho, sai a yi musu sakayya, sana a ce kunu turaban, an gama da ku, ku tafi, za a yi hisabi. To ina ga mutane wayanda suka zalunci 'yan uwansu? Ina ga masu mulki da suka zalunci mutane? An ƙwace filin wannan, an ƙwace gidan wannan, an ƙwace dukiyar wannan, an nuna ma wannan fin ƙarfi. Wallahi tallahi kana cutar da kanka ne. Ranar lahira za ka zo ka yi nadama. Ranar da nadama ba ta da amfani, abin da ake so ranar da nadama ke da amfani shi za ka yi. Kana duniya ka yi nadaman abin da ya wuce, a dawo da dukiyar mutane. Umar bin Abdulaziz je ba mun karanta ba, da ya zo ya tarar da wayanda suka gabace shi sun ƙwace dukiyar mutane, sun yi zalunci. Shi kuma kowa ya san Umar bin Abdulaziz shine aka ce al-Khalifatu Rashid al-Khamis, saboda adalci. Ba ba gidaje ba ne ba fa, dan birni ne, dan sarki jikan sarki. A lokacin ana birnanci, in an kawo masa shadda sai ce aje a kawo ta Faransa wacce tafi wannan kyau. In an kawo masa to ya ce a kawo aliyan minhu, sai an zaba mai kyau a kawo, sai ce a kawo aliyan minhu. Ana birnanci kenan, dan kaza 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 da kaza da kaza. Sai da ya zo ya zama khalifa, in an kawo shadda mai tsada ya ce a ku kawo poplin. In an kawo na ce a ku kawo mini kaza. Aka ce to kai Umar bin Abdulaziz, al'amarin ka khalifa yana da ban mamaki. Lokacin da baka zama khalifa ba, birnanci ne 12. In an ka dukkan tufa sai ka ce a kawo aliyar, a kawo wacce tafi wannan. Gashi yanzu ka zo kuma yanzu komai na ƙarƙashin ka, kuma sai ka ce a kawo kasa da wannan. Ya ce a abin da na yi ni na san abin da nake yi fa, ba ku fahimce ni ba ne, amma ni na fahimci kaina. A lokacin da nake ɗan sarki ko lokacin da ban zamo khalifa ba, so nake na shiga na ɗare kan kujerar, so nake a nuna birnanci, a sa hula, a karkata hula, a sa kaza, a sa kaza. To yanzu na zo na kai inda na kai, ba abin da nake so sai aljanna. Shi yasa wa'annan abubuwa duk yanzu ba sa bani sha'awa, ba ta so nake ba, na sa su gaba, na yi iya abin da zan yi, yanzu ba suke gabana ba, abin da ke gabana ya fi wannan. Aka ce lallai ko gaskiya kai, tunaninka ya yi daidai, aikin da kai ya yi daidai. Umar bin Abdulaziz kenan. Da lokacin da ya zo ya ɗare kan kujera, aka yi zaɓe, ya ci zaɓe, aka kafa gwamnati, aka rantsar, aka yi komai da komai. Farkon abin da za ka yi, raddul mazalim. Suwa aka ƙwace ma gonaki da gangan? Ina marayun da aka nuna musu fin ƙarfi? Marayu ɗin nan Allah ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira yusikumullahu. Ba haka ba ne ba. Wal yakhsha allazina, kai ma ka ji tsoro wata rana zaka mutu, ƴaƴanka su zama marayu kenan. Kana da kana ana rantsar da kai ka kafa gwamnati, ba tunanai kake yi shekaru 4 masu zuwa barin tara kuɗin da zan ci zaɓe na tazarce, ai tazarce. Duk inda tazarce za ta zo ta ki zarcewa, za ta zo ta tsaya, ba za ta zarce ba, sai ta bare ta kife, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ka duba, to dama kana cikin ƙasar ne, ai kana ji gidan rediyo ana fada, ina marayun da aka zalunce su, ina suke?
A duk hakkinsu a dawo musu da a ba su abinsu. An fahimta? Ina marasa ƙarfi da aka cutar da su? Ina tsofaffin 'yan sanda? Ina tsofaffin sojoji da suka yi wahala da kasan suka sadaukar da, ina suke? Mace ta zo ta ce shekara 9 da ubanmu ya mutu, ɗan sanda ne, dukkanmu mata ne, ba mai kula da mu, shekara 9 ba ba mu haƙƙi, shekara 9 mutum na bin haƙƙi ɗaya. Ina aka taɓa yin haka? Sai ka kalli wa'annan duk a ba kowa haƙƙin shi. To yanzu ne aka kafa gwamnati, a ci gaba da tafiya, za ka ga yadda Allah zai sa albarka a cikin gwamnati. Amma in ba haka ba aka ci gaba da menene da menene, suna ga a tara dukiya, a tara kuɗi, sai kai ka ina? Abin da ka ci da abin da ka tufa shi ne dukiyar ka fa, abin da ka mallaka duk bala'i ne da ka tara, wanda ka ci da tufar da ka saka, rabonka kenan fa, rabonka kenan. Suna ganin wai wayewa ne. Shekaru 24 da suka wuce muna karatu Buhari, muna magana, kamata ya yi a lokacin tun daga gidan rediyo har abbatuwa daji ne. Tun wannan gidaje da kake gani wurin daji ne. Darul hadisi muka ce wajen kamata ya duk a mai da shi shaguna kan tuna ya zama na musulunci, wakafi na musulunci. Ashe sun ji maganar, shi kenan aka je aka tsaga wajen duk, aka nuna fin ƙarfi, aka nuna isa, aka tara ma wasai kuɗin duk. Lokacin wasai kenan ya tara dukiyar kakkaf, sai ya yi mai sai da aka tsaga wajen duk aka sassayar ma wanda za a ce an babbayar ne, amma sayarwa ake, sayarwa ake. Ya tara kuɗin kakaf, yana jiran ya je ya karɓi mulkin uban shi a garinsu. Rana ɗaya sai mutu. Ya ci dukiyar? Muka sake cewa tun daga ɗan agundi har zuwa BUK, wannan jikin badala da gari ɗin nan, sai da muka faɗa. Ba faɗa ba? Gashi yanzu sun zo sun tsaga suna sayarwa miliyan 20-20, amma da suna an ba wa ne, a bayarwa ake. Ai gwamnati ba ta sayar da kasa, bayarwa take yi, amma ƙarƙashin kasa fa. To don Allah muna yaudarar kanmu. Allah baya ganin mu ne? Wai Allah ba shi da iko ne? Ba zai iya kamawa ba ne ba? Ba muna yaudarar kanmu ne, wallahi tallahi muna yaudarar kanmu ne. Sai in kai gaskiya da adalci, to shi kenan ka isa kenan, sai Allah ya sa ma albarka a cikin rayuwarka tun daga duniya har lahira. Babu ɗaya daga cikin 'ya'yanka da zai tozarta. Waɗanda kake son ka tara ma dukiya din su je su sai motar miliyan 100, miliyan 200, miliyan 1000, ba haka suke yi ba? Kowa wai 'ya'yan shi, 'ya'yan shi. Wannan ɗan naka yana cikin cikin mahaifiyarsa, kai ka saka cikin ɗan na cikin cikin mahaifiyarsa, aka zo aka rubuta arzikin shi, ka sani? Ita da take ɗauke da shi ma bata sani ba, balle kai. Ka auna mana, ka yi lissafi ka gani, mahaifinka ya tara rabin abin da ka tara? Baka san kai ma ɗanka zai zo in ya kama hanya gadan-gadan zai zo ya tara fiye da abin da ka tara ba? Sai ka ce sai ka matse mutane, ka tara abin da ka tara mishi don in ka mutu ya gaje ka, kar ya talauci. Allah shi ke talautar da mutane. In Allah ya ga dama ya zama talauci, ka tara masa dukiyar duniya nan kakaf, sai ya yi talauci. In Allah ya ƙarfi arzikin shi, tafi ka bar shi ba komai, sai Allah ya bashi. An fahimta? Ba wayewa ba ne ba. In ka yi adalci, ka nuna gaskiya, ka tausaya ma waɗanda ba su da ƙarfi, an zalunce su, an ƙwace gonakinsu, an ƙwace gidajensu, an karya kaza, an yi kaza, an rusa kaza, an rusa kaza, sai ka ce a maidan musu. Ma'ana raddul mazalimi kenan, da shi ake farawa. Raddul mazalimi kenan. Ba ce wa shurutu taubati annadamu ala ma fata.
Wannan yato Allah ya
Eh, farko sai ai raddul mazalimi. Abin da ya kawo raddul mazalimi, abin da ke tabbatar da annadamu ala ma fata shine me? Shine me? Da baka yi raddul mazalimi ba, ya za a san kai nadaman abin da ya wuce? Ya za a san? Kana cewa ka tuba da abin da ya wuce kuma kana sake yi? Sai ka yi raddul mazalim.
Annadama la ma fata wa niyya, kai niyya ba za ka koma cikin wannan zuni ba, wa Allah ya yarda kaza kaza kaza. To shine tubanka ta zama tuba kenan mai kyau. An fahimta? In ka kafa gwamnati, farko sai ka yi raddul mazalim, sannan ka duba da adalci. Za ka yi rantsuwa, kana rantsuwa da Alkur'ani, kai kanka ka san cikin zuciyarka ba da gaskiya kake yi ba. Abin da kake niyya shine kai ma ka tsare kan kujerar, ka yi abin da aka yi ko ka yi abin da kake so, kuma kai rantsuwa da Alkur'ani. Rayuwa albarka za ta shiga rayuwa. To shi yasa kaga duk muke wahal da kanmu, muna saka kanmu cikin azaba. Mutum yayi har ya gaji, bukatarsa bata biya ba, rana ɗaya ya mutu. To sai kuma me amfanin wannan? Me amfanin wannan jagoranci da shugabanci? Me amfanin talakawa in ba kai musu adalci ba? Waɗanda ka kuke haɗa kai ana su masu ƙarfi ne, suna da kuɗinsu. Ko ba kai musu adalci ba, suna da ƙarfi, suna da kuɗi. To me kuma haɗa kai a ƙara musu ƙarfi, tala kuma a ƙara mishi talauci? Wannan ba dabara ba ce ba, ba za a taba zama lafiya da wannan tsari ba. An fahimta? قال يحيى: قال مالك: أحسن ما سمعت في من كانت له غنم على رائيين مفترقين. Yace abin da na sani shine waɗanda yake da dabbobi tumakai ala ra'iyaini muftariqaini, ana kiwo waje dai daban-daban, kana da dabbobi can, kana dabbobi Kura, kana dabbobi Gizawa, kana dabbobi menene da menene, duk naka ne, ko kana dabbobi Sokoto, kana dabbobi Yola, kana dabbobi Adama, duk na mallakanka ne. Aw ala ri'a'i muftariqina fi buldanin shatta, suna garuruwa daban-daban. Anna zalika yujma'u kulluhu ala sahibihi, tunda kai ke mallakar dabbobinka da ke Adamawa, dabbobinka da ke Sokoto, dabbobinka da ke Kano, tunda kai ke mallakar su, kasancewa suna waje shi daban-daban baya hana fitar da zakka. Sai a hada duka ayi lissafi, sai ka fitar da zakkansu. Fa yu'addi minhu sadaqatahu. Wa mithlu zalika, ya ce kwatankwacin haka kuma, ar-rajulu yakunu lahu adh-dhahabu aw al-warqu mutafarriqa. Mutum yana da kuɗi, dukiya masu ɗimbin yawa, wannan ya karɓi miliyan 10, ya kama hanyar Dubai, wannan ya kama hanyar China, wannan ya kama hanyar Jidda, wannan duk dukiyarka ce.
Aidin nasu shatta.
Eh, bi aidin nasu shatta. Wannan ya ba shi ina ma na aidin nasu shatta.
Daban-daban mutane.
To daban da ba shine aka ce ko gwaranci ne, ce wannan ya kama hanya ina, wannan ya kama hanya ina, wannan ya kama hanya ina, wannan ya kama hanya ina. To ɗaya kenan ko daban-daban ne?
Haka ne. Ana gafarta malam, larabci ne ko manta.
Eh, ba haka ba ne ba. Fi aidin nas, fi aidi nasin shatta, a cikin hannun mutane daban-daban, shine mana kowa ya kama inda yake, ko da a cikin kasa gari ɗaya ne, wannan ya kama yana wannan kasuwanci, wannan yana da wannan, wannan yana kwanan singa, wannan yana kwari, wannan yana, duk dukiyar ka ce ake sarrafawa. Annahu yanbaghi lahu an yajma'aha, ya ce sai ka hada duk baki ɗaya da shekara ta kawo, wannan singa ina da kaza, kantin kwari ina da kaza, da wannan ina da kaza, kasuwa Abakari ina da kaza, duk ana min kasuwanci, sai ka yi lissafin duka, sai ka fitar da zakka. Fa yukhriju minha ma wajaba alaihi fi zalika min zakatiha, sai ka fitar da zakkanka. Fitar da zakkan shine tsiranka, tsiran dukiyar. Wa qala Yahya: qala Malik fi ar-rajuli yakunu lahu ad-dan wal ma'z, yana da tumakai, ad-dan wal ma'z, raguna da awakai. Ad-da'nu wal ma'az bintu labunin, wa'annan duk baki ɗaya sai a fassara su yadda aka fassara su da Larabci. In ka je magana fassara su da Hausa, wannan abin da zai fada daban, wannan abin da zai fada daban, wannan abin da zai fada daban. To abu kuma ya danganci shari'a. Ad-da'n wal ma'az annaha tujma'u alaihi fi sadaqati, tunda su duka za a hada su sai a samu nisabi, sai a fitar da zakka a ciki. Fa in kana fiha ma tajibu fi sadaqa suddiqat. Ba za a ce tunda wannan raguna ne, wannan tumakai ne, wannan awakai ne, a'a, tunda duk Iri ɗaya, dangi ɗaya ne, sai a hada su sai a cire zakka. To in an zo cire zakkan yaya za a yi? Cikin ragunan za a bayar ko awakan ko menene da menene da menene? To shine yake bayyanawa. In sun zo daidai sai a cire cikin kowanne ne, in wannan ya fi yawa sai a cire ciki, in wannan ya fi yawa sai a cire ciki. An fahimta? Wa qala inna ma hiya ganamun kullaha. Ai kaji ko da da'an da ma'iz ya ce duk sunan su ganam. A cikin Hausa menene ganam? Dabbobi.
Dangin awaki da tumaki.
A ba dabbobi ba dai.
Dangin awaki da tumaki.
Dangin awaki da tumakai ba su kenan ba? To wa fi kitabi Umar bin al-Khattab wa fi sa'imatil ghanam, ya ce a cikin wannan littafi sai na Umar aka ce a cikin tumakai dabbobi da tumakan da suke kiyawo suna kiwo a cikin arzikin Allah, duk arzikin Allah, idza balagat 40 shatan shatun, duk wanda ya kai guda suka kai guda 40 za a cire akuya ɗaya a bayar. Qala malikun, Imam Malik ya ce fa in kanat ad-da'nu hiya aktharu min al-ma'azi. Ai kun ji abin da muka faɗa ku? In aka zo za a hada ragunan da awakan da in za a cire, to ya za a cire? Sai a duba wanne ne yafi yawa. Fa in kanat ad-da'nu hiya akthar min al-ma'azi wa lam yajib ala rabbiha illa shatun wahida, zakkan da ta kama kuma akuya ɗaya ce, akhadha musaddiqu tilka sha allati wajabat ala rabbil mali min ad-da'ani. Akuyar da ta abin da ya wajaba ɗin nan za a cire, sai a cire min ad-da'ani daga cikin me kenan? Eh, tumaki. Me tumaki? Eh, tinkiya. Eh, eh, tinkiya da rago su ne tumaki. Eh, to sai a ce a cire cikin adda'an. In aka ce su ne tumaki, aka ce a cire a cikin da'an, mana daban-daban suke kenan. Wani ya fi tsada, wani ya fi quality. Rago da akuya wace ce tafi? Wanne ne fi?
Rago da bunsuru aka haɗa, rago ya fi tsada.
To ka gani, ya ce in ya fi yawa za a cire. In akuya ɗaya za ka cire a ciki, to in sai a ce sai ka cire adda'an, sai ya shiga ce a cire me? Sai a cire rago. Wa in kanat al-ma'azu akthara min ad-da'ani ukhidha minha. An fahimta? Fa in istawa ad-da'n wal ma'az, in duka suka zo daidai kuma fa akhadha sha min ayyatihima sha'a. Wanda ke zakkan sai ya cire kowanne ya ga dama cikin wannan, ya ga dama ya cire cikin wannan, tunda duk adadin su ya zo daidai. Qala Yahya qala Malik wa kadhalika al-iblu al-irab wal bukht. Yace in aka zo rakuma kuma fa akwai al-iblu al-irab, wannan rakumi na Larabawa, wal bukht rakumi ne da mai tozo guda biyu, shi kuma shi daban yake, ka asnimatil bukhti, kaman tozon rakumi, rakumi mai tozo biyu zaka gansu, zaka gan shi rakumi mai tozo ɗaya al-irab kenan, rakumi mai tozo biyu shine al-bukht. Yujma'ani ala rabbihima fi sadaqati, sai a hada su za a fitar da sadaka. Wa qala inna ma hiya iblun kulluha, ya ce ai dukkan su rakumma ne, mai tozo biyu ne, al-bukhtu ne ko kuwa al-irab ne. Fa in kanat al-irab hiya akthar min al-bukhti, in al-irab din shi yafi yawa sai a cire min al-bukhti. Wa lam yajib ala rabbiha illa ba'irun wahidun falyakhudh min al-irabi sadaqataha, sai a cire daga wannan. Fa in kanat al-bukhtu akthar, in bukhti din kuma su suka fi yawa, falyakhudh minha, sai ya cire a cikin wannan. Fa in istawat falyakhudh min ayyatihi ma sha'a, in duk suka zo daidai yawan su ɗaya, to mai karɓan zakkan in ya ga dama ya karɓa cikin al-irab, ya ga dama ya karɓa a cikin al-bukht. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa kadhalika al-baqaru wal jawamis. Al-jawamis jam'u jamus, al-baqar wal jamus tujma'u fi sadaqati ala rabbiha. Me wanne ne jamus? Eh, raku saniya ne da ake samu da kasan Masar.
Mai ƙaho ɗaya akan goshi shine mai shine jamus. To ya danganci kowa yadda yake fassara jamus. An fahimta? A wani wuri suna fassara jamus ga jejjerun sani aka sai maturu ake ce jamus. To wannan su wannan yadda suka fassara aljamus, saniya ne da ake samu a ƙasashen Masar mai ƙaho ɗaya akan goshi. Shine mai ya zama cikin Hausa ya zama mai kenan bauna kenan. Eh. وقال إنما هي كلها فإن كانت بقر هي أكثر من الجواميس. Eh?
Ce masa ne ya ja layi sa bauna don kai manta.
Ne ba ne na ce bauna ba fa, na ce saniya ne da ake samun ta kasan Masar tana da ƙaho ɗaya a kanta. Eh?
Irin wannan dabba.
Irin wannan. Kafin ka ji wannan magana, menene jamus? Kafin a yi wannan fassara, mai kuke ce ma jamus? Eh? Namijin bujimi kenan. Bujimin sa shine ake ce ma jamus. Eh. An yi sakaci tun asali ne fassara Hausa ɗin, kowa yana faɗa ne yadda ya zo mishi. To shi yasa an ka zo kana fassara shari'a sai ka fassara larabcin yadda aka fassara, kar ka samu mishi suna, saboda sunan sai an zauna an tantance.
An yi bincike ba.
An tantance, an yi bincike yaya za a yi. Saboda kuma bara sai da muka aika kasan Makka, alhazai na aikin hajji, aka ce wane kafin ka dawo ka je kasuwan masu sai da tsaba hatsi, ka ce sha'ir, alqam, alhab, mai kana tsaye wajen ka faɗa mishi ya ɗebo maka na riyal 2 ko riyal 1, ka sa cikin leda ka rubuta. Haka aka yi muka ga kowanne da sunan shi. To in ka zauna kai sai ka bashi duk wanda ke karatu shekaru nawa ya ce dangin alkama, dangin alkama, dangin alkama, haka ke ake faɗa ba. To wayannan kuma in kana so ya za ka yi? In shanu ne sai ka je ina?
Abbatuwa.
In raguna ne da akuyoyi da mene sai ka je ina?
Abbatuwa.
Yan awaki. Ba haka nan za ka yi ba. Za ka je ka ɗauki abin da za su faɗa maka. Ba lallai ba ne ba ya zamo sunan da suke kira suna ne na ilimi ba, suna ne na kasuwanci. Eh, kasuwanci ake yi. Sunan da aka saba kenan a cikin kasuwanci, sai su faɗa ma ba su damu ba. Sa'an nan kuma sai ka je ka samu malamai na soro wanda suke karatu tintini, daga Sokoto suka taho, daga Adamawa ne, daga Bauchi ne, daga Maiduguri ne, daga Kano ne, daga menene da menene, shekaru 25 da suka wuce ko 30 a cikin Bayero University Department of Islamic Studies ana fassara littafai, dissertation, wanda ya zo zai gama digiri za a ba shi dissertation dole ya je ya yi. To sai ana yi a gurguje, ana yi haka. To da aikin ya dawo hannuna sai na ce to ba za a yi lokacin karatu ba, lokacin hutu ana samun wata 3 ana hutu, sa'an nan a dawo makaranta. Sai a zo in raba musu ce kai ga hadisai adadin da za ka karanta ka fassara daga kaza zuwa kaza, amma fa ni ba na son hausanka, ba na son yarenka, ba na son hausanka, ba na son fassararka. Ka koma wajen malaminka da ka fandare masa da ka samu admission ka guje masa ɗin, ka koma ka zauna ka yi zaman tahiya ka karanta yana fassara maka. Wallahi tallahi haka aka yi. Kai ga adadin hadisan da za ka karanta ka fassara, ba na son hausanka, ba na son fassararka, ba ka iya fassara ba, saboda hausan ai taka su kashe uku. Akwai hausan soro, karatun soro, akwai hausan fada, in ba ka kware ba ka je kai magana za ka ci duka. Akwai hausan kuma mai gari kan hanya waɗanda ake ta yi. To wannan Hausa in ka shiga da wannan hausan fada ka yi laifi, in ka shiga da shi soro ka yi laifi. Soro ana fassarawa ne da ilimi, fada kuma da yarensu. To da sannan in ce kaga kai dan boko ne, duk wanda ya firamare, sakandare har ya gama jami'a, to Hausa ta guje mishi. In kana so ka gwada gani, ko kai ko wani wanda ya digiri da almajirin da yake cikin birni bai taba fita ba, ku je kuna ka ji ka tsawara ka shaurare shi yana magana ka ji.
Akwai bambanci.
Za ka kai maganan ka, in za ka yi magana farkon abin da zai zo cikin kwakwalwarka turanci ne, shi ka fassara da Hausa. Shi ko daga kwakwalwar da harshen duk menene Hausa yake fassara.
To da haka aka kama ana yi, ce gashi je ka fassara, ka je wurin malaminka, malamin soro na unguwanku da kake da ka samu admission ka zama dan boko kabari, ka je ka yi zaman tahiya ka karanta filla filla, yana fassara maka, kana daurewa kana daurewa har ka zo shine za a karɓa. Kuma da aka fara wannan sai aka ga mamaki, in ka karanta sai ka yi mamaki, saboda suna nan tsoro sun kware shekara 40 shekara 30 yana fassara, sun san sunan komai da komai a ciki. To amma yanzu suna tafiya, suna tafiya, ɗan kaɗan ne kaɗai suka saura. Saboda me? Saboda tsarin rayuwar da ake yi ɗin. Ya yi cewa aka yi sati mai zuwa, saboda wayan an ka tashi ƙarfe 5 da shauran lokaci za a samu awa 1 da kwata kafin magarba ko? Haka ne? Har da rabi. In haka tashi ƙarfe 5, wanda ke dakata zai samu sallar magarba a gida? Farawa fa? Hagezawa? Hagezawa? Wai wai, a to shi kenan, insha Allah za a canza da ikon Allah. To sai aka tafi haka nan, sai aka samu fa'ida guda biyu. Fassarar sai ta samu tsari, sa'an nan kuma ɗaliban aka nuna musu darajar malaman da suka guje musu, malaman soro suke da daraja har yanzu, ba malaman makarantu ba fa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.